Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Carab sai Sarki Ifritu ya kai wa mashin Idrisu cafka don ɗaga shi da kuma jinjinawa ya ji irin nauyinsa. Amma ina, sai ji kamar ya shafa tsauni don tsananin nauyi. Sarki Ifritu ya ce, "Ya kai Idrisu, lallai al'amarinka sai dai a barka." Jarumi Ɗan Hamidu ya ce, "Ranka ya daɗe, yanzu ba lokacin a yabe ni ba ne, ka tuna fa cewa muna da babban aiki a gabanmu." Sai Sarki Ifritu ya amsa masa da cewa, "Ai ina ganin kamar duk mun gama nazarin dabarun yaƙi. Ƙarin bayani kawai shi ne yanzu a ƙoƙarin tafiyar da muke zuwa daular Sham'una. Za mu tashi sama dukkaninmu kamar tsuntsaye. Wannan tafiya ta kai misalin kwanaki 40 kafin mu shiga cikin ƙasar Sarki Sham'una. Amma ina fata ka fahimta a nan, da na ce maka shiga cikin ƙasarsa ba wai ina nufin za mu je ainihin garin da yake zaune ba ne. A'a, ina nufin za mu tarar da gari ne na farko da ke ƙarƙashin mulkinsa. A taƙaice za mu yaƙi garuruwa aƙalla 10 wani abu kafin mu riske shi. Sai dai kuma babbar matsalar da nake zaton za ta kawo mana cikas in mun isa wurin nasa ita ce wata gunkinsu, wato wata kakar Sham'una ɗin, wadda ita ce shugabar tsafinsu. Tsawon shekaru dubbai babu wanda ya taɓa ko iya mata rauni, ballantana maganar samun nasara a kanta da yaƙi." Da Idrisu ya ji maganar Sarki Ifritu sai ya ce, "Ya kai wannan sarki mai daraja, in dai don wannan tsohuwar mushirika ce, to ka bar ni da ita, ni ne zan kashe Baƙayalu in Allah ya yarda." Sarki Ifritu jin Idrisu ya ambaci har sunan wadda yake nufi ma sai ya daɗa tsinkewa da lamarinsa, ya ce, "Ya kai Idrisu, yanzu zan sa aljanu biyar su ɗauke ka kai da jagora mu tafi." Suna wannan magana sai jagora ya yi wata ‘yar haniniya, ya kwanta a ƙasa ya miƙe ƙafafuwa. Idrisu ya fahimci cewa ishara ce wadda ke dangantaka da ainihin abin da ke faruwa ko kuma maganar da ake yi a lokacin. Saboda haka sai ya ce wa Sarki Ifritu, "Ranka ya daɗe, ni da dokina ba mu buƙatar a ɗauke mu, shi zan hau mu tafi." Sarki Ifritu ya ce, "Wannan daidai ne." Nan da nan jarumi Idrisu ya ɗora wa jagora sirdi, shi kuma Sarki Ifritu ya umarci jarumansa su misalin 500,000 akan cewa kowa ya yi haramar tashi sama. Idrisu da sarki a gaba, sauran aljanu suna biye, aka tashi sama, jagora yana taka iska kamar yana taka tsandaurin ƙasa, har ya fi sauran aljanun sauri. Shi kansa Idrisu sai ya fara tunanin shin ko wannan doki nasa dokin aljanu ne? Haka shi ma Sarki Ifritu yake tunani, kai haka ne ma fa jarumi El Najib nake tunani. Tafiyar wannan gagarumar runduna ta su sarkin aljanu Ifritu da jarumi Idrisu a sararin samaniya, da a ce mutum zai ji rurinsu to babu shakka zai haƙiƙance cewa duniya ce za ta tashi. Wannan runduna ba ta ɓata wani lokaci ko kuma wani hutawa ba, saukarsu a gari na farko sai da suka yi fata-fata da shi. A irin wannan karon ma ko damuwa da kama aljanu ba su yi ba, kisa kawai suka yi ta aiwatarwa kuma ba su ƙyale duk wani ƙaƙƙarfan aljani ba. ‘Yan kaɗan da suka tsira suka ruga zuwa gari na biyu suka sanar da su irin bala'in da ke tafe. Aljanun gari na biyu suka shirya cikin gaggawa suka fito don tunkarar abokan gaba. Kwana 2 kawai ana gabzawa aka ragargaji wannan gari, masu tserewa suka tsere. Abin da kawai wannan runduna ta Idrisu da Sarki Ifritu ba sa taɓawa shi ne ba sa kashe ƙananan yara da tsofaffin aljanu, wato saɓanin Sarki Sham'una wanda in yana yaƙar wata ƙasa shi har jarirai yake halakawa. Kai kafin dai wasu kwanaki an lanƙwame garuruwan Sarkin Sham'una har guda 9. Wani hakan ya sa babu makawa Sarki Sham'una ya sami labari, don a ƙa'ida masu kwatankwacin muƙamin hakimai da dagatai da Sham'una ya naɗa don jagoranci a wannan garuruwa dole ne sai sun yi iyaka iyawarsu wurin murƙushe kowane irin yaƙi ya tunkaro su kafin har labari ya kai zuwa wurin sarki. In ko ba haka ba to su ma sun san sauran. Shi ya sa ma har abin ya kai haka kafin ya sani. Kuma ma a tarihi ai ba a taɓa taka irin wannan mataki ba sai yanzu. Mamaki ya rufe sarkin aljanu Sham'una jin cewa wai an nufo shi da yaƙi har gida, kuma ma wai maganar da ake yi har an lashe birni na tara. Alhali shi yana birni na 12 ne, shi da kakarsa Baƙayalu. Sham'una ya yi tunani da kyau cewa, to ai duk cikin aljanun da ke raye babu wanda zai taɓa yin irin wannan mafarkin ma sai dai Sarki Ifritu, shi kuma ai yana can sarƙafe a inda babu mahalukin da zai iya ceto shi. Yanzu kam Sham'una ya haƙiƙance cewa Sarki Ifritu ne tare da wani jarumi ɗan adam suka kawo masa yaƙi. Wannan labari ya yi tsananin baƙanta masa rai, hankalinsa ya tashi ta yadda aljanin da ya kawo labarin ma bai tsira ba, don kuwa an yi rashin sa'a irin dundun da Sham'una ya dunƙule hannu ya yi masa a baya shi ne sanadiyyar rugurgujewar bayan aljanin, bai daɗe ba ya mutu. Sarki Sham'una ya shiga tunanin yadda aka yi har Sarki Ifritu ya sami kuɓuta da kuma yadda aka yi har mutum ɗan adam ya iso nan da ransa. Lallai babban al'amari ya tunkaro. Ya sa aka saurara an ƙara ƙarfafa tsaro da shirin tunkarar yaƙin da za a yi gobe. Ya ba da umarnin cewa a kashe duk abokan hamayya, ba ya ma buƙatar ganinsu. Washegari, wato ranar da za a gwabza da aljanun birni na 10, sai wani babban abin ɓacin rai ya faru ga Idrisu. Wato tun da safe sai ya lura cewa dokinsa Jagora na fama da matsananciyar rashin lafiya. Saboda haka sai ya ja shi zuwa ƙarƙashin wata ‘yar inuwa ya sa shi ciki yana mai rarrashinsa cewa, "Jagora, ka yi haƙuri kuma Allah ya baka lafiya, in Allah ya so mun kusa hutawa." Idrisu ya koma gefe ya yi zugum yana tunanin yadda zai ɓullo. Kwatsam sai ya tuna dardumar tashinsa, sai ya sauri ya kwanto ta, sannan ya kwance wa Jagora sirdi ya ce, "Jagora, kwanta ka huta." Ya kama shi ya kwantar da shi kamar zai yi kuka saboda irin tausayin halin da ya gan shi a ciki. Ya sake shafa kan Jagora yana mai cewa, "Allah ya baka lafiya ka ji." Idrisu ya haƙiƙance cewa yanzun nan za a fara karawa. Ya warware darduma ya ɗora sirdin dokinsa a kai, sannan ya riƙe mashinsa ya rataye takobi ya ce, "Sama da ikon Allah." Darduma ta tashi da shi kamar tsuntsu ya nufi fagen fama. Sarki Ifritu ya yi matuƙar mamakin ganin jarumi Idrisu a cikin wannan yanayi. Suka raba runduna biyu, kowanne ya ja nasa gefe, baƙaƙen aljanu suka yi musu ɗauki. Nan take yaƙi ya kaure. Sai wuta kawai kake gani tana tashi, ba ka jin komai sai hargowar jarumai. Irin kisan da Idrisu ya yi wa waɗannan baƙaƙen aljanu a ranar abin sai wanda ya gani. Duk inda ya juya sai dai kawai a dare kai ya zubar da kawuna ba a san iyaka ba. A ɗaya gefen kuma Sarki Ifritu ne yake tasa buɗawar da ya buga kokaran nan tasa bugawa ɗaya sai ya zubar da aljanu sama da 10 nan take su mutu. Wani lokacin ma saboda ƙosawa hannu yakan sa don cafko baƙin aljani ya kareraya shi ya watsar. Su kuma jama'a mayaƙan Sarki Ifritu kamar waɗanda hankalinsu ya rabu saboda yadda suka sami gangara suna ta wulaƙanta jama'ar sarkin aljanu Sham'una. Wani abu wanda ya ba jarumi Idrisu da Sarki Ifritu da jarumi El Najib da jama'arsu mamaki shi ne irin yadda a can gefe wani kyakkyawan saurayin aljani yake ta nuna irin tasa bajinta da jarumta wurin yaƙar jama'ar sarkin aljanu Sham'una. Shi wancan saurayi duk wurin babu mai irin kyansa, fuskarsa sai wani irin ƙyalli take yi, sannan kuma ga shi da wani irin gashi mai kyau lele a kansa. Ga shi ƙaƙƙarfa ya yi shigar kayan yaƙi irin nasu na jaruman aljanu, baya komai sai kisa, duk inda ya waiga sai fili. Babu shakka baƙaƙen aljanu sun yi matuƙar firgita da shi. Ba a kuma san ko wane ne shi ba. In ya yo kora sai Idrisu ya taro, shi kuma Sarki Ifritu ya tarba. A wurin yaƙin aljanu babu maganar dare ko rana, duk ɗaya ne, kuma babu maganar hutawa. A haka sai da aka kwana uku. A na huɗu kafin a sami nasara a kan jama'ar wannan birni na 10 na sarkin aljanu Sham'una. Aka kacaccala su, aka karkashe waɗanda suka gudu cikin gari, aka bi su aka kakkama, aka zuba cikin ankwa. Aka shiga cikin gari, aka gabatar da abin da ba a taɓa yi ba, sallah har ma da dubban aljanu bisa dubbai cikin jam'i. Bayan hankali ya dawo jiki, duk sai aka koma ana ta yi wa juna barka da arziki. Aka duba ko'ina don ganin jarumin saurayin aljanin nan mai tsananin yaƙi, amma babu ko alamarsa. Mamaki ya kama jarumi Idrisu har ya tambayi Sarki Ifritu cewa, Shi ko wannan wani irin jarumi ne, ana son a san ko shi wane ne, amma ya yi tafiyarsa. Af, don wannan? Ai ko kaɗan kada ka damu kanka, mu aljanu haka muke, yana taimakon mu ne saboda wani dalili, ko dai shi musulmi ne ko kuma Sham'una ya taɓa zaluntarsa ko wani nasa. Ka san mu aljanu sai mu yi hamayya tun ta kakanni. Suna gama tattaunawa sai jarumi Idrisu ya miƙe ya nufi bayan gari wurin dokinsa jagora, ya tarar dai har yanzu babu wani alamar karsashi a tattare da shi. Ya shafa jikinsa yana mai yi masa addu'o'in samun lafiya. Ya dai san wannan yaƙi dai da wahala a yi shi da jagora. Aƙalla dai a bar shi na wasu ‘yan kwanaki ya sami sauƙi. Ya janyo shi zuwa cikin gari don samar masa da inda ya dace da doki mai daraja irinsa, tunda dai yanzu gari ya zama nasu. Tun a hanya ya tattaro masa game-gamen saiwoyi da sassaƙen itatuwa waɗanda zai jiƙa masa cikin ruwan shansa. A daidai lokacin shigowarsu gari sai ya tarar da Sarki Ifritu yana ta ƙoƙarin shirya dakaru kamar dai yadda suka shirya da jarumi Idrisu ɗin. Tsohuwar aljana Baƙayalu, gara a ji labarinki da a ganki, in dai ba wata irin kariya daga Ubangiji Allah ba, to ko a mafarki ta ziyarci aljani ko mutum da mugun nufi, babu ko shakka ba zai kwana da rai ba saboda irin mugun alkaba'inta. Tsohuwa ce wadda babu mahaluƙin da zai ce maka ga ainihin shekarunta, sai dai a lalace ta baiwa shekaru 4,000 baya, ga ta ta tamuƙe ta yanƙwane, ga wani irin farfarin gashi a duk jikinta. Tana da miyagun jajayen idanu da wasu irin haƙora zaƙo-zaƙo, sannan kuma gashin girarta a tsaitsaye suke. Tana da wani irin tsawo, sannan kuma ga ƙusumbi a baya da ƙeyarta. Wani abin mamaki kuma ma shi ne irin yadda silin gashin kanta kowanne ke da wasu irin haƙora-haƙora a jikinsa. Kai, duk wanda zai ba da labarinta sai dai ya taƙaita kawai, saboda ba a taɓa iya ƙare mata kallo. A matsayinta na shugabar tsafin aljanu gaba ɗaya, sai ta zamto wani gunki da ake bautawa. Kai, da Baƙayalu da sharri duk ma'anarsu ɗaya. Kisa ba wani abu ba ne a wurinta, musamman ga duk wanda ya nuna jayayya ko kuma rashin biyayya ga sabon matsayin allahntakarta da ta ɗaukar wa kanta, to tabbas kuwa za ta halaka shi ko wane ne. Misali shi ne irin yadda ta kashe ɗanta na cikinta, wato Kailanu, mahaifin aljana Dailanu, ƙawar su yarinya Nur. Dalilin kisansa a wancan lokaci shi ne rashin biyayyar da aljana Baƙayalu ke ganin cewa yana nuna mata a duk lokacin da ta ba da umarnin kashe aljanu. Shi kuma sai ya riƙa nuna mata cewa hakan bai dace ba. A irin haka wata rana ta sa shi yin azaba tare da kashe wasu aljanu da ba su yi mata sujjada ba a lokacin da ta zo wucewa. Ko da yake sun yi rantsuwa da wuta da rana cewa ba su ganta ba ne, amma duk da haka ta ce a kashe su don zama darasi ga sauran aljanun ƙasar, cewa a duk inda aljani yake ya riƙa zama cikin taka-tsantsan don tana iya wucewa koyaushe ta ga dama. Aljani Kailanu da aka sa yin wancan kisa sai nuna wa Baƙayalu cewa wannan bai dace ba tun da dai sun ce ba su ganta ba. To sai aka yi rashin sa'a tana cikin tsananin fushi a lokacin da ya riske ta da maganar. Ai nan take ta aikata wani tsafi irin na ajin farko. Kailanu ɗanta da aljanun da aka sa ya halaka ɗin suka ƙone ƙurmus, tokarsu ma tashi sama ta yi. Wataƙila irin abin nan da akan ce a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Daga cikin aljanun da suka fi ƙoƙari wurin bauta mata akwai wani na hannun damanta mai suna Zirmuzi, wanda wata rana ya amshi addinin Islama, kuma a dalilin sanin halinta sai ya yi gudun hijira don tsira da ransa da addininsa kamar yadda wasu suka taɓa yi. To duk wannan ba shi ne ya fi tayar wa Baƙayalu hankali game da shi ba, sai lokacin tsafinta ya nuna mata cewa a dalilin yadda da shi da ta yi, har wancan lokacin da yake da damar shiga har cikin ɗakin bautar da sauran aljanu ba su da ikon shiga. Ya taɓa ganin littafin nan wanda asirin ransu ke ciki, ita da jikanta Sham'una, kuma har ya taɓa littafin da hannunsa, sannan kuma ga shi yanzu ya gudu, yana kuma tare da abokan gaba. Saboda haka sai ta sa Sham'una ya bi shi har ƙasar da ya musulunta ɗin. Ya kashe shi har da sarkin garin da sauran jama'a masu ɗimbin yawa. Ba don komai ba sai don kawai Baƙayalu tana kyautata zaton Zirmuzi ya taɓa littafin.
To a wurinta ko ma dai bai buɗe ba a kashe shi kawai, tun da dai hannunsa ya taɓa taɓawa. Kuma tun daga wancan lokacin ta sake wa littafin ma'ajiyar da in banda Dailanu babu mai shiga. Kuma ta san ita Dailanu ba ta damu da komai ba sai harkar gabanta kawai. Tabbas irin waɗannan kashe-kashe da azabtarwar da Baƙayalu da wanda suka fi kusanci da ita, kuma ba tare da ta bayyana wa jama'a wani dalili ba, ya sa aljanu suka ƙara shiga taitayinsu a game da lamarinta saboda tsananin sharrin wannan aljana, musamman a wancan lokacin da take ganiyar abin. Babban ɗanta ma fa ita ta hallaka shi, duk da cewa shi kaɗai ya rage mata, wato sarkin aljanu Damsalu, mahaifin shi kansa sarkin aljanu Sham'una. A lokacin Sham'una yana ƙarami, ita kuma Dailanu tana ciki ba a haife ta ba. Shi kuma dalilin halaka sa shi ne wata rana yana cikin tuƙuƙin baƙin cikinta cewa shi yana sha'awar irin halin da musulman aljanu ke ciki da rabin ɗabi'unsu da sauransu. Ai ba ta san lokacin da ta sa ƙafarta ta haure shi ba, kuma a ƙa'ida duk abu mai rai da tsohuwar aljanan nan ta haure da ƙafarta, to kuwa nan take zai halaka. Kai ko babban dutse ne to zai fashe. Nan da nan sarkin aljanu Damsalu ya baƙunci lahira, ko da yake ba ta taɓa da na sani ba a rayuwarta sai wannan. Wataƙila shi ya sa duk soyayyarta ta koma kan sarki Sham'una, musamman kasancewar ko kaɗan bai bar mugun halinta ba, kuma take matuƙar taka tsantsan, ba ta yin fushi da shi komai yake aikatawa kuwa. Tana da wani irin ɗaki na tsafi wanda takan shiga ta sake girka kanta a ciki duk shekara 100, kuma in ta shiga takan ɗauki tsawon kwanakin shekara ne cur kafin ta fito. To babu abin da ya isa ya kusanci ɗakin tsafin matuƙar ta shiga cikinsa. Ana ma zaton in ta shige cikin wannan ɗaki wata duniyar can take ɓulla don aiwatar da girkar irin wannan tsafi. To takan fito da wata sabuwar mugunta mai tsananin gaske. Shi yasa a duk lokacin da aka ji labarin fitowarta, kowane aljani kan shiga taitayinsa don kada fushinta ya rutsa da shi. Gashi kuma yanzu an cinye birni na 10. Tsohuwa Baƙayalu tana can wurin girka. Hankalin sarki Sham'una ya yi matuƙar tashi don shi ma duk da kasancewarsa jikanta ba zai iya kusantar ɗakin ba ko da kuwa wani irin bala'i ne. Ballantana har ya sami damar da zai kai mata kukansa. Ya riƙa jin ƙarƙashin fadarsa na wani irin girgiza. Ai sai ya miƙe cike da farin ciki da murna, don kuwa hakan alama ce da ke nuna cewa nan da wasu ‘yan sa'o'i kaɗan kakarsa Baƙayalu za ta bayyana cikin ɗakin da takan shiga. Haka ko aka yi. Shamuna ya zube a gabanta yana yi mata wani irin kirari nasu na manyan baƙaƙen aljanu. Aljana Baƙayalu ta yi kyakkyawa sannan ta ƙyaƙyace da dariya ta ce, "Tsafi da wuta da rana su kare ka ya kai jikana ɗan ɗana Damsalu. Yaya na ganka haka? Wani ya saɓa maka ne? Wa kake so a toya shi da ransa ya kai abin da na fi so a rayuwata?" Shamuna ya miƙe sannan ya sake risinawa ya ce mata, "Ya ke kakata wadda babu irinta a ciki da wajen duniya, ina son in sanar miki ne cewa lamari mai ƙarfi ya tunkaro mu. Maganar da ake yi yanzu birane na guda 10 suna hannun abokan gaba. Yanzu sun tunkaro birni na 11. Yanzu na zo neman yardarki ne in je in tarbe su a can in karairaya su gaba ɗaya." Baƙayalu ta ce, "Ya kai jikana, tun da ake babu wanda ya taɓa cin wannan ƙasa da yaƙi. Saboda haka duk wasan ƙananan yara suke yi. Wane aljani, wane mutum, irin wannan rashin kunya ai ƙananan aljanu ake yi wa a kwana lafiya. Mu da ke neman tashin hankali da fitina da bala'i ruwa a jallo, ballantana kuma sun biyo mu har gida. Kai Sham'una, shin baka san cewa kai ke da nasara a kan duk abin da ka tunkara ba? Ni ce fa na raine ka da kaina, kuma ina jin daɗi cewa irin baƙar muguntata da mugun nufina da rashin tausayi da kuma sharrina duk ka koye su ka iya. Babu shakka ka yi nisa a fagen sharri. Shi yasa ma ka ga ban cika shiri da ‘yar uwarka Dailanu ba. Don ita ina ganin alamun tausayi a tattare da ita. Kuma shi yasa kakan ji ina gwaɓa tare da goranta mata cewa ta musulunta mana kowa ya huta, don na ga kamar tana da wasu halaye irin na musulman aljanu." Baƙayalu tana da wani irin madubin tsafi na ƙarau, duk abin da ke wakana. In tana buƙatar ganinsa sai dai kawai ta duba madubin, in ma ta ga dama ta cikin madubin kawai sai ta hallaka abin. Ta ce, "Bari in ga su wane ne suka kawo kansu ga halaka."
A wannan karon abin ya yi matuƙar ba ta mamaki, don tana dubawa sai dai ta riƙa ganin wani irin haske yana walƙawa kawai, amma ba ta ganin kowa. Hakan ya faru ne a dalilin mashin da Jarumi Idrisu ke ɗauke da shi, shi ne ke dasashe madubin nata, ba ta iya ganin su. Asalin burin aljana Baƙayalu a lokacin shi ne a gaban Sham'una ta hallaka shugabannin yaƙin ta cikin madubi don shi ma ya koyi yadda ake yi. Ta yi iyaka iyawarta, amma ina. Tun lokacin da aka samar da wannan madubi ta hanyar wani irin gagarumin gamayyar tsafi na taron matsafa shekaru 2222 kenan, bai taɓa kasawa irin na yau ba. Ta ce, "Tashi ka tafi, na amince maka, je ka ka tunkare su ka cinye maƙiya ɗanyu da ransu, kada ka kuskura ka bar ko ƙwaro." Sham'una ya duƙa ya yi bankwana, ya ɗebi zaratan jarumai 30,000 ya nufi birni na 11. Isarsa fagen fama ke da wuya, sai tarar ashe tuni abokan gaba sun daɗe da tayar da hankalin baƙaƙen aljanunsa na birnin. Jarumi Idrisu ɗan Hamidu ya takura gefen yamma, Sarki Ifritu ya ƙange ɓangaren gabas, shi kuma ɗaya saurayin jarumin nan da ba a san shi ba ya toshe sashen arewa. Kakkaɓa kawai suke yi. Ta fuskar kudu ne Sham'una ya shigo, jama'arsa na ganinsa sai suka ga ai shi kenan, yaƙi ya ƙare, an cinye abokan gaba an gama. Don ga uban gayya nan da kansa ba saƙo ba. Suka labarta masa cewa tunda suke yaƙi ba su taɓa ganin yaƙi mai wahala da ke samun galaba a kansu irin wannan ba. Sham'una ya tambaya, su wane ne shugabannin yaƙin? Wani aljani da sarautarsa ke matsayin magayaƙin birnin na 11 ne ya amsa masa da cewa wani jarumi ne ɗan adam ke shugabantarsu, yana kuma yi mana muguwar ɓarna. Ya kashe mana dakaru da jarumai babu iyaka, yana kakkarya wuyaye kamar da sihiri. Wannan babu shakka karawa da shi sai kai, kuma ran sarkin aljanu ya daɗe. A can gefen gabas, Sarki Ifritu ne riƙe da wani gwalmi, duk bugawa ɗaya aljanu kusan 20 ke zubewa. Daga gefen arewa akwai wani jarumi da suka zo da shi wanda babu ko alamar cewa ya yi niyyar barinmu da rai, don kuwa yanka yake yi kamar yana wasa. Zuciyar sarkin aljanu Sham'una ta yi ƙunci, fuskarta ta sauya, gashin girarsa ya miƙe tsaitsaye, idanunsa suka yi jawur kamar garwashin wuta, bakinsa kuma sai wani irin tururi ke fita don tsananin fushi. Sharri da saƙe-saƙe suka cika zuciyarsa don tunanin irin kisan da zai yi wa waɗannan abokan gaba nasa. Sham'una ya ce, da mutumin zan fara in cinye shi ɗanye da ransa. Ya ɗebi aljanu 10,000 daga cikin 30,000 ɗin da ya zo da su. Sauran 20,000 ɗin ya ce su auka fagen fama su kai ɗauki. Ya tarar da mazaje suna ta karan batta da jarumi Idrisu. Shi kuma ga mutumin naka nan akan daddumarsa, ya kai gwauro ya kai mari, yana ta tsinkewa aljanu kawuna. Shi kansa aljani Sham'una ya yi mamaki. Sham'una ya daka wa waɗanda ke karawa da Idrisu tsawa akan cewa su janye. Ai suna lura cewa shi ne sai murna ta lulluɓe su, don sun tabbatar da cewa yanzu salon yaƙin zai sauya, yanzu za a yi ta ta ƙare. Ya ba da umarni ga 10,000 da ke tare da shi akan cewa su kamo masa Idrisu, amma fa kada su kuskura su kashe shi, don yana buƙatar cinye shi ɗanyensa ne da ransa, yana ji yana gani. Nan take askarawan aljanun suka yi wa Idrisu ɗauki kamar za su yaƙi jama'a 100,000. Da suka kusa sai suka ɗauki wata dabara irin ta yaƙi, suka fara yin wani irin jerin gwano suna zagaye shi a hankali. Shi kuwa da ya farga sai ya girgiza takwabinsa, sai ga takwabin ya ƙara tsawo. Askarawan nan suka rufar masa, sai dai kuma ba don su jarumi Idrisu ya fito ba. Irin jerin da suka yi a kan kuskure sai ya bai wa jarumin wata irin dama a kansu, musamman a farko-farkon karawar. Don kuwa duk lokacin da ya kai sara ya tafi da kaifin takwabin nasa a shimfiɗe, sai kawai ka ga aƙalla kawunan aljanu 100 a ƙasa. Kai a taƙaice dai kafin ka gama tunani da tu'ajjubin yadda wannan lamari ke faruwa, tuni cikin jama'ar nan ta Sarki Sham'una su 10,000 da ya zo da su, saura ba su wuce 600 ba, waɗanda suka riƙa ja da baya har suka koma wurin sarkinsu. Sarki Sham'una ya mari fuskarsa ya yi wuf ya bangaje wasu daga cikin waɗanda ke ƙoƙarin rugawa ɗin, ya kutsa ta tsakaninsu a fusace ya nufi wurin jarumi Idrisu. Yana zuwa sai ya tsaya cak ya ce, Kai mutum, daga ina, menene labarinka, kuma ma menene ya sa kake yaƙar mu, kake ta kashe mana jarumai tun daga birni na farko har zuwa nan na 11? Me kake so, dukiya ko me? Sai Idrisu ya ce masa, ai sai na san ko kai wane ne kafin in mayar maka da amsoshin tambayoyinka. Shamuna ya ce, ai ba sai an gaya maka ba, da ganin sarkin aljanu yaro ba sai an nuna maka ba. Sai jarumi Idrisu ɗan Hamidu ya ce, alhamdulillahi, yau mun gamu kenan, ho ɗan nema. Kai ake cewa Shamuna ko? Mugu jinin muguwa, dama musamman don kai na zo, kai da muguwar kakarka Baƙyalu, kuma ina tafe muku da albishir na cewa ni ne nan zan salwantar da ku. Nan take mamaki da baƙin ciki a lokaci ɗaya suka lulluɓe sarkin aljanu Shamuna. Dalilin mamakin shine irin yadda tun farko wannan ɗan adam ɗin ya san sunansa har ma da kakarsa. Lallai babu shakka wannan saurayi yana tattare da labarai. Sai Shamuna ya yi tunanin cewa bari sai ya zo hannu tukunna in yi masa tambaya kafin in halaka shi. Dalilin baƙin cikin sarki Shamuna kuma shine tun da aka haife shi ba a taɓa zaginsa a gabansa ba. Sai ga shi yau wani saurayi ɗan adam ma yana surfa masa ba kunya ba tsoro. Ya tuna irin ikonsa da irin yadda dukkanin aljanu ke tsoronsa har wasunsu ke bauta masa. Sai ga shi yau mutum ne har babban birninsa da yaƙi. A fusace sarkin aljanu ya ɗaga hannayensa sama kamar zai karɓi wani abu. Kawai sai ya ga wani irin takobi ma'abocin tsawo, girma da faɗi a hannunsa, wanda za a iya siffatawa da gayawa jini na wuce, amma irin nasu na aljanu. A ɗayan hannunsa kuma sai ga wata irin garkuwa wadda aƙalla sai an sami ƙarfafan aljanu guda 100 za su iya ɗaga ta. Ya nufi Idrisu yana tafiya yana wani irin ƙaraji mai ban tsoro, yana ihu da harguwa irin na jarumin da ke ji da kansa. Jama'ar Shamuna da suka ga haka sai suka sakankance cewa yanzu kam yaƙi ya ƙare, don kuwa zai kamo Idrisu ne kamar agwagwa. Ganin sarkin aljanu Shamuna ya tunkaro shi sai ya zama jirace da shi. Ya girgiza takobinsa a daidai lokacin da shi kansa ya yi wata irin buɗawa. Shi kansa a lokacin sai da ya ji takobinsa ya ɗan ƙara nauyi, wanda hakan ya sake tabbatar masa da cewar lallai wannan karo na musamman ne. In dai ba manta ba, daga cikin horon da jarumi Idrisu ya samu a wurin Shehu Ibrahim a zamansa da suka yi, akwai yin yaƙi ba tare da garkuwa ba, wato wata baiwa wadda shehin ne kawai ya fi kowa dacewa da ita a cike da wajen duniya. Sai kuma yanzu shi Idrisu ɗin. Ƙarar haɗuwar takubban sarkin aljanu Shamuna da jarumi Idrisu ta sanya duk wanda ke fagen sai da hankalinsa ya dawo wurin kafin a ci gaba da gwabzawa. A dalilin haɗuwar takubban ne fa sai da wata irin wuta ta yi tartsatsi ta tashi sama ta yadda su ma kansu jaruman, wato Idrisu da Shamuna, sai da suka yi baya kafin kowannen nasu ya sake gyarawa don sake bugawa. Kai abin dai kamar a labari. Yawan bugawar da ake ta yi ta sa har takobin da ke hannun sarki Shamuna ya fara lauyewa. Hakan ya yi matuƙar ba shi mamaki. Da tafiya ta yi tafiya sai ya tabbatar wa kansa cewa yanzu takobinsa ba shi da sauran ƙarfin da za a ci gaba da gwabzawa da shi. Saboda haka sai ya wurgar da shi, ya ɗaga hannu sai ga wani mulmulallen baƙin ƙarfe mai wasu irin haƙora. Ya riƙa kai wa Idrisu bugu da shi, jarumin yana gocewa. Can da Idrisu ya sami sa'a sai kawai ya sa kaifin takobinsa ya sare tsakiyar mulmulallen ƙarfen a inda take ya watse. A irin haka sarki Shamuna yana kawo miyagun makamai. Idrisu yana lalatawa har sai da ya kawo guda 80. Abin da kawai bai lalace a hannun Shamuna ba tun fara gwabzuwarsu da jarumi Idrisu ita ce garkuwa. Akwai wata babbar bishiya a kusa da inda gumurzun nasu ya kai su, kuma a taƙaicen taƙaitawa itaciyar ta kai shekara 500 a wurin. Ai kawai sai sarkin aljanu Shamuna ya sa hannu ya fisgo ta don yin bulala da ita. A daidai lokacin da jarumi Idrisu ya bi shi ya ɗaga takobi ya kai masa sara. Babu shakka Shamuna ya isa jarumi, don irin gocewar da ya yi akwai matuƙar mamaki. Sai kawai ya kare saran da wannan itaciyar da kuma garkuwarsa. Irin dirar mikiyar da jarumi Idrisu ya yi masa da sara shi ne ƙarshen labarin wannan itaciya da kuma garkuwa ta sarkin aljanu Shamuna. Don ita wannan shahararriyar garkuwa rabewa biyu ta yi. Jikin sarki Shamuna ya yi matuƙar sanyi, kuma wannan abin mamaki ya sa ya miƙe ya dafe ƙeya a guje. Jama'arsa da ke gefe suna kallon yadda fafatawar ke kasancewa.
Ba su bari ya ƙaraso inda suke ba, su ma sai suka juya a guje suka fuskanci babban birninsu na 12. Sauran aljanun da ke cikin fagen fama kuwa dama azabar Sarki Ifritu da na wancan matashin jarumin ta gallabe su. Saboda haka sai ganin shi kansa uban tafiyar ya ranta a nakare, sai su ma suka ce ƙafa mai na ci ban baki ba. Suka juya karce suka rufa wa junansu baya suka bar fagen fama da kuma birninsu na 11 a hannun abokan gaba. Suka shige birninsu na 12 suka rufe shi ɓam yadda ko allura ba za ta iya shiga ba. Ko bin sawunsu ba a yi ba, an ci wannan birni ya shiga hannu. Aka yanke shawarar kada a tsaya wani ɓata lokaci, kawai a nufi birni na 12. Cikin natsuwa ana tafiya aka sake kintsawa da hutawa, wato birnin Sham'una shi da kakarsa Baƙayalu. Birni na ƙarshe don a yi ta ta ƙare. Sarkin aljanu Sham'una ɗan Damsalu ya isa wurin kakarsa Baƙayalu cikin wani irin tashin hankali da bai taɓa mafarkin tsintar kansa a ciki ba. Ya faɗi a gabanta ya mata sujjada. Duba ɗaya kawai ta yi masa ta fahimci irin halin da yake ciki. Ya ce, "Ya ke kakata, ke ce kika raine ni, kika koya mini tsafi da muguntar da nake cikinsa. Hasali ma ke ce kika kai ni ga wannan ɗaukaka ta sarautar aljanu da duk duniya da wajenta kowa ke shakkata. To yau tabbas ga abin da ke neman fin ƙarfina. Dole in baki sa hannu ba to za mu tozarta." Ya ƙara da ce mata, "Maƙiya suna nan kan hanyarsu ta zuwa babban birninmu. Mun buga ni da wancan jarumin ɗan adam ɗin kuma ba yadda ban ɓullo masa ba, amma abin ya gagara. Duk tsawon lokacin da muka ɗauka muna gumurzu da shi babu wani labari. Sai shi ne ma ke neman kunyata ni, ko kuma ma in ce ya kunyata ni ɗin, don ban taɓa juyawa a fagen fama ba sai wannan karon. Wani irin takobi yake da shi mai tsananin ban mamaki. A gaskiya na haɗu da jarumai ban san iyaka ba waɗanda na karairaya tare da tumurmusa hancinsu. Na shayar da su ɗacin mutuwa, amma ban taɓa haɗuwa da jarumin da na ji cewa wai ina faɗa ne ba. In ban da Sarki Ifritu wanda muka taɓa ɗaukar lokacin da gaba ɗaya bai wuce sa'o'i 3.5 ba muna karawa kafin a ƙarshe in sami galabarsa ba. Wani abin mamaki ma game da wannan jarumin ɗan adam shine irin yadda har ya san sunanki da sunana, wai ma har yana cewa mun san don mu ya zo." Da tsohuwa Baƙayalu ta ji wannan bayani daga bakin jikanta sai ta shiru tare da tsunduma cikin tunani, sannan ta ce, "Duk yadda aka yi wani ya munafunce mu kenan, an fita da baƙin littafi zuwa ga hannun maƙiya." Shamuna ya tambaya, "Kaka, me ya haɗa matsalar mu da wani baƙin littafin can?" Baƙayalu ta ce, "Dangantaka ta ƙud da ƙud kuwa. In baka manta ba, na taɓa sanar da kai shekaru masu yawa da suka wuce cewa asirin rayuwarka na wurina kuma babu wanda zai taɓa iya kashe ka, ko?" Shamuna ya ce, "Eh, na tuna ƙwarai. Ai ba zan taɓa manta irin wancan albishir ba. Shi ne ma dalilin da ya sa na fara tunkarar waɗanda nake jin tsoro a da. Har ya zo ya kasance babu wanda nake tsoro a cikin tarayyar aljanu da mutane, sai dai ni ake jin tsoro." Sai Baƙayalu ta ce, "To da asirin gagarar taka da rayuwarmu ni da kai gaba ɗaya suna cikin littafin ne. A kansa ne na taɓa saka ka ka je ka nemi aljani Zirmuzi ka kashe shi lokacin da na yi zaton ya taɓa buɗe littafin. A wancan lokacin baka san dalilin ba, amma na baka umarnin cewa in ka je ka zagaye garin da ya shiga ka kashe shi tare da waɗanda suka ba shi masauki." Baƙayalu ta ci gaba da cewa, "Abin da ban taɓa faɗa maka ba a wancan lokacin shine wurin ƙoƙarin mayar da kai gagararre da kuma kare rayuwarka yadda babu wanda zai iya samun nasara a kanka, balantana wai har a kashe ka. Mun yi amfani da wani irin tsafi ne a jikin farko daga cikin shafukan farkon zamani. Irin tsafin da yanzu babu irinsa, ya ɓace sai dai tarihi. Shi ne na sami labari daga cikin kakannina cewa matsafi guda ɗaya tak da ya rage da irin wancan tsafi a wancan zamani, wato aljani Jamboro. Kasancewar ba shi da wani magaji, sai ya ɗauke bayanan tsafin ya kai wata duniyar can mai wahalar zuwa ya ɓoye, wanda kuma zuwa waccan duniya sai matsafin aljanin da ya isa tukunna. Ni ma nan da ka gani sa'ar gaske na samu har na sami shiga waccan duniyar a cikin irin tafiye-tafiyen da na riƙa yi. Ya kai jikana, ka sani cewa shekara 1 da wata 8 na yi ina lalube-lalube har na yi nasarar tono inda ya ɓoye. Ko da yake a ƙarƙashin haka saura kaɗan ni ma in halaka. Kai hasali ma ban taɓa cin baƙar wahala kamar ta samo wancan tsafi ba."
Ya kai Shamuna, lokacin da na gamsu da biyayyarka shine na haɗa maka tsafin har ka zo ka gagara, saboda kuma tsananin ƙaunar da nake maka na sadaukantar da raina. Sai Shamuna ya ce mata, ke ma kaka akwai naki kuskuren, ta yaya za a aikata irin wancan gangancin haka? Yanzu ya kamata a ce sarkin aljanu mai yawan maƙiya a rubuta wani sirri nasa a ajiye haka kawai, ballantana har asirin rayuwata? Sai Baƙayal ta ce, abin da ka sani ne wanda kuma ba sai na sake maimaita maka ba cewa duk kuma kowane irin tsafi yana ɗauke da wata illa ko cutarwa, ɓoyayya ko bayyananniya, ko kuma duk biyun ga wanda ya aikata shi a kansa. To ai bayyanar baƙin littafin ne abin da ke nuna cewa tsafin ya haɗu, kuma salwantar da shi babban haɗari ne, duk da cewa yana ƙunshe da bayanin abin da zai kawo ƙarshen tsafin. A cikin littafin ne aka yi bayanin wasu miyagun makamai da suka gagari kowane irin tsafi, har ma aka siffanta rijiyar da suke a cikin duniyar 'yan adam, kuma sai ɗan adam ɗin ne kawai zai iya fitar da su ya mallake su. To kuma duk wanda ya mallake su to shi ma ya zama gagararre kenan. Shi yasa da ka ce mini ɗaya daga cikin shugabannin yaƙin ɗan adam ne, kaga ina tunani. A waɗancan shekaru na farkon haɗa tsafin, ni da kaina na riƙa zuwa dajin da makaman suke ina tsaron rijiyar, amma da na ga alamar babu komai sai na daina zuwa, don akwai wahala ko da a mafarki wani mahaluki ya taɓa sanin irin sarƙaƙƙiyar matakin da za a taka wurin halaka mu. Shi yasa na ce babu shakka wani ya munafunce mu ya fita da wancan baƙin littafi. A gaggauce tsohuwa Baƙayalu ta nufi ɗakinta cikin taskar da take ajiye kayayyakinta mafi muhimmanci, ta bankaɗa inda ta ajiye littafin, sai kuwa ta ga.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.